Ai na gaya ma, na sake gaya ma, na kuma gaya maka, amma yanzu abin da za a yi, ka san yanzu wani zamani aka zo cikinsa. Kana son mace ba ta son ka, ko kuma ita tana son ka kai ba ka son ta. To akwai sinadari, akwai ko magani wanda amma duk wanda na bewa ko kuma in na faɗe shi in za ka aikata shi ka ji tsoron Allah. Yarinya da ba aurarta za ka yi ba, to don Allah ka kai mata. Ke kuma mijin da ba aurarsa za ki ba, kakki masa. Domin idan aka yi wannan, in kuka kullu da shi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan kawai zan bayar da kyauta ne. Saboda haka in za ka iya haɗa ka je ka haɗa kayanka. Na ƙauna ne tsakanin saurayi da budurwa ko tsakanin bazawara da bazawari ko tsakanin mai aure da matarsa. Duk ba wanda ba a sarrafa kai, hatta mai gida da yaransa ko yaro da mai gidansa. Duk wanda ka ɗauka kai zai yi, amma ba in fara baka guda ɗaya. An gane ko? In ka tashi abin da za ka yi da farko kenan, sai ka sami takardar ka faratas wacce ba ta da zane a jikinta. Sai ka nemo bi ta zaizai, ka nemo manta uwa, ka nemo ɗafardu, ka samo ɗankaɗafi. Wa'annan su za ka nemo. Manta uwa, bi ta zaizai, ɗankaɗafi, ɗafardu. Sai ka dake su, ka dake su, ka dake su, ka dake su. Sai ka tankaɗe su. Ga tsakin daban, ga garin daban. Na ja ma kunne, wacce duk ba za ka aure ta ba dan Allah ka kai mata. Dan in na sakan malin zamu ma kana gida, wallahi in ka matsa ke kiran sai ta zo gidan. Mun san abubuwa ba wasu kyalewa muke kawai. Ba ma so ne mu samu alhaki, alada muke so mu samu. Kuma yanzu mun faɗa ne dan samun lada. Saboda haka wannan takarda sai ka ɗauke ta, sai ka rubuta bismillahi wa bihi nasta'inu. Qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan da na gaya maka wannan ayas, alhamdulillah. Duk inda ka samu mimun sai ka ɗan buɗa shi, Allahumma, sai ka buɗe wannan mi'aras. In mun jaye ka taras ka buɗa shi. Wannan da ka daka su ɗin nan suna buɗaya. Saboda haka in ka tashi, kai da kake son yarinyar ba za ka sa sunanka ba, sunanta kawai za ka sa. Ke da yake son sa ba za ki sa sunanki ba, sunansa kawai za ki sa. Ya Rabbi, Allah ka ɗau ƙaunata da sona ka sa a zuciyar wane, ko Allah ka ɗau ƙaunata da sona ka sa a zuciyar wance. Duk in ka gama cike wannan memun ɗin gaba ɗaya, sai ka danƙo wannan bi ta zaizai da na gaya maka. Kaga zaizai ɗin nan, zaizai ɗin ba za ta bi ka. Zaizai ɗin nan, zai ɗin nan za ki bi shi. Haka kuma za ka bi ta. Ga manta uwa, la ilaha illallah. Wato idan aka yi su mata sun san shi ai dama. In aka yi ku ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Saboda na san shi idan aka yi shi ala gafarta malam, wato ko mahaifiyarka in za ka yi mata abu sai ka ce da mata ranki da dai babu abu yaya ai. In ta ce eh kai, in ta ce abu za ka iya yi ba. To ni mata na baku ne dan mijinki, wanda za ki ga mijin baya kula da addini. In kika mallaka zai addini da kansa. Da kin ce ba kai fa alwala ba, yanzu zan yi sai ya ɗau buta ya tafi. Kin man magana. Ba kai sallah ba, eh wallahi ba an tashi na yi. Yanzu yi. In ranki ɓaci ko ƙarya yake tafi kasuwa ya zauna lafiya, sai ya da yi miki jinjina ya tabbatar da wannan matsalar ya kau da ita, sannan ije ya samu jin daɗi. To kin ga in baki tsoron Allah ba sai a samu matsala. Saboda uwa uwa ce, uba uba ne, ƙanne ƙanne ne, ƴan uwa ƴan uwa ne. In kika mallake shi ban ce ki cutar da shi dangane da iyayensa ba. Kai ka mallake ta, iyayenta iyayenta ne, ƴan uwanta ƴan uwa, ban ce ka cutar da ita ba. Shi yasa zan ba da wannan. Sai ka ɗebo garin wannan ɗankaɗafi, Da ɗafardu da bita zaizai ɗin nan da manta uwa, dama ka dake suna faɗa, sai ka barbaɗa akan takardar da sunayen nan gaba ɗaya. Wannan takarda guda uku za ka rubuta in za ka iya yi, sai ka nannaɗe su. Ɗaya sai ka kwaɓa ƙasa, sai ka yi tuwon ƙasa ka saka ta a ciki, ita laye ka mulmule ta, ka mulmule ta, ka ajiye buɗe ka ɗaya kenan. Ta biyu sai ka je ka samu bishiya, ka ɗaure ta, ka rataye ta kan bishiya ta rinka kaɗa, ka samu ƙusa ka saƙale ta ko a gidanka ne, inda bishiya kuma samu ciyayi ka sa ta. Ɗaya kuma sai ka ɗora ta a kanka, wato in za ka yi sai ka cire hularka haka, sai ka saka ta, sai ka mai da hular ka saka, shikenan. Waccan ta tuwon ƙasar sai ka tona ƙarƙashin murhu ka sa, in ba murhu a gidanka samo kasko wanda ake jin wutan nan da shi, sai ka ajiye, ka ɗebo yashi ka cika, ka samo gawayi ka haɗa wuta ringis, wutar ta rinƙa taɓawa, ma'ana tana dukan abin yana ɗaukar zafi. Duk mutumin da i wannan ina so ya auri mace, kai duk wanda ya ce ma kar ta aure ka, kowa sai sun ɓata da shi, sai dai ka rinƙa lallashin ta. Kai tsaye za ta wata ce baba ya ce ba zan aure ka ba, ni kuma sai na aure ka. Ka ce a ai babanmu ne, ai haƙuri, a bi shi a hankali. Mu ga baban ma wai ta ce ba zan aure ka ba, to ita babar ta sai ta bijire mata, wallahi ta gudu ta bar gidan. Shi yasa ba na so in baya kai tsaye, nake ta jan hankali. Ni na bayan da dan ai aure dan Allah, na baya dan Allah, kuma na biya duk masoyin Annabi Muhammadu na bashi. Amma ka san annabi da kai a da marasan annabi sai me san manzo Allah. Saboda haka sai ka zo kai alwala, ka kai waccan ta ƙarƙashin murhu, ka kai wannan ta jikin bishiya ko ka rataye ta kusa a ɗakin ka inda iska ta rinka kaɗawa. In ba iska sakan mata fanka ta rinka buga haka. Ke in ba fanka, in ba ki da fanka, in ba waje za ki kai ba, ke ma sakan mata fanka. Inda namiji zai haka mace za ta yi, in mace ce ita ma haka za ta yi. Saboda haka waccan kuma sai ka haɗa wuta, kana haɗa wuta sai ka zo ka kama aikinka. Ko wallahi in kai wannan aikin sai kai mamaki, sai kai mamaki. Ne ke gaya ma wannan karatun. Kai sallah raka'a biyu, raka'a farko sai karanta Fatiha, qul huwallahu kafa bakwai, raka'a ta biyu qul huwallahu kafa biyar. Kaga duma mara, ka zauna kai tayya kai sallama, sai ka ce Allah zan tawassali da wannan suna naka da siffa taka da magana taka da kace kana ba da mulki ga wanda ka so. Allah ina roƙo a bani mulkin wanci, Allah ina roƙo a mallaka min wanci, ta ji in ba ne ba ta da wanda za ta aura a rayuwarta, ni kuma ne alƙawari zan aure ta, Allah ka yadda. Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka so, haka ce a ayas. Allah ba ni mulkin ta sai yanda ne mata, Allah ba ni mulkin sa sai yanda ne da shi, ba dan in cutar da shi ba, dan mu zauna lafiya. Dan akwai mijin da buni buni wa matarsa faɗa, ko abun alheri sai mata faɗa. Kin ga dan ki daidai tsakaninku. Kuma idan kina da kishiya, da ya ki ji in gaya miki, ki ji tsoron Allah. Dan a gaskiyar magana sai ma ya rabu da ita dagunki kawai. To kuma kin san akwai wuta, Allah ya tanadi wuta ta jahannama zai iya ƙona ki a ciki. Matarsa ce, ki raba su, Allah bai ce haka ba. Wannan na baki ne dan ki gyara tsakaninki da shi, ki ma biyayya, ki ma ladabi, kyautata masa, gashi kuma yana son ki, zama ya ƙaru. Sai gaba da kulluwa, yana son ki, yana mararin ki, ke ma kina son sa, kina mararin sa. In zai kuskure ki nuna ma kuskuren sa, duk abu na alheri ki dora shi akai, lakani yayi. Amma kin sa shi hanyar da bata kamata ba, kina cutar da shi. Shi yasa nake cewa duk wacce take za ta yi wa mijinta ko zai wa matarsa, to do Allah do annabi ya bi hanyar Allah, ya bi hanyar manzan Allah, ya bi hanyar Alƙur'ani inda bai saba ba. Saboda haka kin ga a farko kin faɗa, Allah kai kake ƙwace mulki ga wanda kaga dama, Allah kai ka ƙwace mun ita. Mulkin da na roƙa aka ban akanta, Allah ban mun shi riƙe. Allah kakka ƙwace ban mun shi riƙe. Allah ban mun ita riƙe. In mace ce za ta yi, ban mun shi. In namiji ne zai yi, ban mun ita. An gane? Allah ka ce kai kake buwa yadda wannan kaso. Allah ka buwa yadda ni a zuciyarta da idanta ta ji in ba ni ba ba wani.
Mu zauna lafiya. In matarka ce kai mata, in sabuwa ce za ta shigo kai mata, in bazawara ce kai mata, in budurwa ce kai mata. Alhamdulillah. Allah kai ka ce kana kaskantar da wannan su, Allah ka sa ta sunkuyi da kai gare ni, ta sunkuya gabana. In na ce ta yi ta yi, in na ce ta bari ta bari. Allah an kai wannan zan dora ta akan hanyar Allah, mun dora ta akan hanyar manzon Allah, ta riƙe sunna yanda ake buƙata. Dan haka ma wannan taimako ne. Wata matar ta mutu ba da mijin, ba izinin mijinta, in yayi mata wannan ƙarya take wallahi. Ko sa ce fita ya ce tuba nake mai gida, ai mun afuwa. Allah shi ma haka an gane ai. To kagan an yi wannan an yi taimako. Ba ta alwala, ta yi keke alwala, to mai gida kai ma ta shi, to amarya, to uwar gida, da wasa da komai alhamdulillah. To kagan an yi wannan mu mun samu lada. Shi yasa kuma nake ta cewa a ji tsoron Allah. Biye duka alkhairu, duk wani alkhairi ina gare ka Allah, zan aure ta, Allah ka sa alkhairi tsakaninmu da ita, kai ka san alkhairi ni ban san shi ba, kai ne masani. Allah zan aure shi, Allah ka sa alheri tsakanina da shi, duk abun da zai ba mu matsala Allah ka janye shi, kai mai iko ne akan komai na sani. Allah wannan abun na roƙe ka na san ka biya ka gama, Allah ka biya mu, zan tawassali da ita. Sai ka kama qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadirun. Ba ita ce ayar ba? To ba ita zaki ba. Yawwa, ga laƙanin zan bayar. Eh, wannan dai na gaya miki abin da zaki rubuta ta. To ga laƙanin shi zaki wannan da zan gaya miki. Ga laƙanin da zaka yi wannan zan gaya maka. Sai a karanta ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu. Ai zaki iya wannan, kai ma zaka iya wannan. Da yawa 7777. Yau ki yi 1111. Ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, da kin kai sai ki tsaya ki addu'a. Ki ce Allah duk ka ji abin da na roƙa, kuma a cikin takardar ma na saka. Allah da kai na dogara, kai kake bayarwa, kai zaka bani. Kai mun kaza a kansa, kai mun kaza a kansa, aurensa zan yi. An yi, an yi fito, Allah ya ki fitowa. Allah dan wannan abu da ne Allah sa ya fito a gigice a ɗimauci shi da iyayensa gaba ɗaya a zuwa auren. Yau shekarar mu da shi 5 ya rabi, ya ki fitowa. Yau shekarar mu 7 da shi, yau shekarar mu 2 da shi. An yi, an yi, ni kuma na ce shi nake so. Allah ka sarrafa abin ya koma kansa. Allah na yi, na yi, yarinyar nan aure ta, sai ta ce da ni ba yanzu ba. Allah a sarrafa ta auren nan. Tun an gama da ita, wace ce ita? Kai kallo. Gobe in ka tashi, in ka gama sai ka cire wannan layar ta kanka. Waccan dama tana cikin murhu ko tana cikin kaskon, wannan tana rataye. Gobe in za ka yi sai kuma a ɗauta, ka ɗauta kanka ka sake mayowa. Ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, 1111. Sai kai kwana 7 ka ne, kaga ka haɗa 7777. La ilaha illallah. Dan Allah ka ai zalunci. To ina faɗa ni hankali na ma a tashi. Kaga an kai wannan, wallahi sai kai mamaki. Ke budurwa ko kai ke bazawara ko kai saurayi ko kai bazawari, duk wanne a cikin wa'annan, wallahi malam ƙaunar da za ta shiga tsakani sai kai ma kai mamaki. Iyayenta sai sun yi mamaki. Da ba ta son shi, amma yanzu ko rigarsa ka taɓa sai ta yi ma faɗa. Mutumin kirki, ɗan mutunci, danginsa masu mutunci, sai kuma ta shiga yabanka. To waccan in ka gama waccan layis da wannan waccan ta cikin murhun, sai ka ɗauko ta ka fasa tuwon ƙasar ka zaro ta. Wannan ga ta nan ta jikin bishiya wacce ta ce karate ta iska tana kaɗa ta, ka ciro ta, ta kan ka cire ta, sai ka haɗe su gaba ɗaya. Sai ka naɗe su, ka naɗe su, ka naɗe su, ka naɗe su, ka samu leda ka sa ka naɗe su. Hanya na ba da wannan na ƙarshen ku, tunda wancan dai an yi ƙaunar shi kenan. Wannan saboda yara 'yan ganganci da an ka matsa ta ka faɗi kalmar da zan faɗa, Allah duk inda kake ko kana daga nan zuwa Legas wallahi sai ta samu, sai ta bi ka. In ke ma yana Legas kika yi mata sadda zai tattaro kayan sai to ana ina za ka yi na wallahi wani uzuri ne da ni in ban je ba sai ta ya zo ya ganki. To abin da ya sa kar a zuwa ya barna ni wannan dai ba zan sake shi ba, sai an kwana biyu ma an zan faɗi yadda ake na faɗa gaskiya afuwa za a yi mu.
Wannan aje a jarraba. Insha Allahu za a yi mamaki. In ka gama kuma dama kullum idan ka yi sai ka ɗan dafa wake da shinkafa. In baka da dama ka siyo alewa mai kyau ko ka siyo ɗan namanka ka ɗan dafa ka bi yara. Ka san an ce kai sadaka da abin da ya fi komai daɗi, sai aka gano nama ne.
Gaskiya ne.
Eh, ko masu yanka da ake cewa ai ba a cewa a yanka kaza ko a yanka Qur'ani ko a yanka Allah, ba wannan ake ba, haramun ne yin haka. A'a, Allah ya ce in ciyar da abin da ya fi daɗi. Me ya fi daɗi? Nama ne. To ba in siyo rago in yanka, ba in siyo akuya in yanka, ba in siyo zakaru in yanka in bayar dan Allah. Haka ake dama ai. Ai in ka ce ka yanka abu kaza kaza, to a nan kuskuren yake. Amma zan yanka abina kawai, wannan walima ce ne Allah dan ya faranta mun nema faranta bayansa. To idan mutum ya wannan ana samun dacewa. Saboda haka yan uwa, do Allah kamar inda na faɗa, kai saurayi ka ji na gaya ma, ke budurwa na gaya miki, bazawari na gaya ma, mata aure na gaya miki ke da mijinki, kai mijin aure na gaya ma kai da matarka, abu hanya ta Allah ta manzan Allah. Kuma duk mai ƙaunar Annabi Muhammadu na bashi ije eh wani zai iya wani, wani zai iya wani.
Wani zai iya wani, wani zai iya wani,
In dama ba za ka iya ba sai ka sa ai maka ai.
ko ya yi wa ƙanwa ko ƙanwa ta yi wa irin.
In ƙwarai da gaske, in ba za ka iya ba sai ka yi. Za a samu ya ba ta da karatun ƙanwace da ilimi, sai ya ta ce ƙanwata ki daure ki mun, in wani abu ne ma ki bata. Haka ne ko? In kuma ƙanwace ba ta da ilimin, ya ce mai ilimin ƙanwace take da buƙata sai a yi mata. Idan wane yake buƙata sai ƙane ya masa, in ƙane yake buƙata sai wa ya masa. An gane. In miji ne baya da yanda zai wa mata sai ya sa a yi masa. An gane ai. In mace take so ba ta iya yi ba sai ta sa a yi mata. Illa dai kawai duk sanda aka yi aka tashi ba wahala ne da shi ba. Ya wadudu ya wadudu 1111 wani yawa ne da shi. Wancan su ne masu wayan laƙanin da za ka haɗa. Saboda haka da za a gama samu kowai almajirai ne guda bakwai su zo ka ba su wake da shinkafa, ce wannan eh duk zama ɗaya. Saboda haka wannan sadaka ce na baku dan Allah, Allah ga su nan na faranta musu dan kai Allah a faranta ba. Ba shi ne sadaka ba? Ai shi ne sadaka ba na abu ba. Saboda haka kai kwana bakwai kana wannan aikin, Allah sai ka tausaya yarinyar da kaiwa. Ke ma yarinya sai kin tausaya mijin. Bini bini na ƙofar gidanku. Bini bini zai to a rasa ma inda ya tafi, zai a zo a same shi a laba ƙofar gida. Kin cafo kin sa Allah ya kamo shi. To Allah ya sa a dace. Kuma ina buƙatar duk wanda ya samu wannan ya riƙe shi, kuma do Allah do annabi, kamar ina faɗa ka ya barna waccan da abin da ya sa ba zan faɗe ta ba. Allah in ka matsa ta ko la ilaha illallah, haka ake mata, a riƙe ta ka matse ta, ka faɗa abin da zan faɗa. To amma ba yanzu zan faɗe shi ba, sai na ga wancan ɗin ba akan ƙorafi ba shikenan, sai in zo in sake shi, ba don komai ba, dan a samu zaman lafiya. Ka zo kawai yarinya ta biyo ka inda kake, ta ɗauro ba mutumin kirki ba ne, kaga a zo a samu matsala. Ke kin zo kin yi masa, ya bar gidansu bini bini na ƙofar gidanku, kaga ba daɗi. To amma ko ita ƙauna ana so Allah ya haɗa ta. Aure ma ai annabi sa ice tazawwujul wuluda wududa, ku auri mata ƴaƴa masu son ku, haka annabi Muhammad ya faɗa. Dan me zaka auri wacce ba ta son ka? To haɗa ta da Allah ta yi son dole.
Wallahi.
An gane ai? Allah ya samu dace. Alfarma annabi alaihi salatu wasalam. Ko wata magana?
Oh, kenan.
Shikenan magana ta kare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.